Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allah sarki jaruma Rahama Sadau, wasiyar mahaifinta ta cika ta yi aure bayan kwana 40 ɗinsa da rasuwa. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a ɗazu mun kawo muku labarin auren da jaruma Rahama Sadau ta yi, wanda ya zo wa mutane a bazata, suke jin kamar a mafarki suke. A ce Rahama Sadau ce amarya, anya ko wannan labarin gaskiya ne? To ko shakka babu an ɗaura auren jaruma Rahama Sadau, kuma tuni abokan sana'ar tata suka fara taya ta murna akan auren nata, akan Allah ya ba su zaman lafiya. Kamar yadda kuka sani, mutuwar mahaifin Rahama Sadau ta yi matuƙar taɓa mata zuciya, domin daga ranar da aka ce mahaifin nata ya rasu har kawo yanzu jarumar bata ƙara wallafa komai ba a shafin nata ba, har sai da mahaifin nata ya cika kwana 40 da rasuwa, sannan ta fara wallafa wasu abubuwan da ya shafe ta. Wanda yanzu haka muke samun labarin ashe mahaifin nasu ne ya bar masu wasiya akan kowace ta fito da mijin da za ta yi aure, kuma sun amince za su yi, insha Allah za su yi auren. Shi ne aka fara da babbar su, wato Rahama Sadau. Ga kuma bayani daga bakin ƙanin Rahama Sadau ɗin, wato Abba Sadau.
Haruna Ibrahim, wanda aka fi sani da Abba Sadau, kuma wane a gurin ita Rahama Sadau, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
To da gaske ne Rahama Sadau ta yi aure?
Eh, ta yi aure gaskiya. A cikin abin da ke faruwa a cikin abubuwar da wasiyar da babanmu ya bari, akwai maganan aurar da 'ya'yan shi kafin ya rasu. So dukansu tun lokacin da ya rasu kowace ta yi alkawari in Allah ya daga lokacin da aka yi 40 ɗin nashi, kowace in Allah ya da one by one za ta fito da miji ta aure. Sai aka fara da babban, shi ne ya kai ga yanzu. Na ga kai mai yanzu kwana 10 kenan da yin 40 ɗin shi ne aka yi na Rahaman, yanzu aka fara da ita yanzu.
Sadakin auren?
300,000.
Naira 300,000. Wane ne angon haka?
Suka fitar da hotonsa ba official dai, wani bawan Allah ne dai. Sunansa Ibrahim, Malam Ibrahim.
Shi ma yana cikin harkar fina-finai ɗin ne?
A'a, wani mutum ne daban.
Da yawan fans ɗin Rahama, wato magoya bayanta, sun yi mamakin wannan sanar da ranar aure babu ma sanarwa haka. Mecece hikimar yin shi a asirce misali?
Eh to, ka san yawanci yanzu yanda rayuwa take, abubuwa sai a hankali da sauransu, da maganganun mutane da abin da ma wani ya sani da wanda bai sani ba, kowa ya je ya riƙa magana yanda da wanda bai sani ba da wani kawai na bakin ciki da nuna ba ma ya san hasada ko wani abu zai so haka ya faru. So shi yasa muka lulluɓa abin, ba mu bari kowa ya sani ba sai ranar da aka ɗaura officially, sai a yi posting yau an ɗaura aure kamar ya ce aka yi yanzu haka kenan. Abin da ya faru kenan, saboda yawanci waɗanda suke kusa ma ba su sani ba duka. Na ga iya family ne kawai muka san da magana, sai dai wanda dai ba za a rasa ba, sai kuma waliyai.
Kenan ba daga zuwa nema ne aka ɗora ba, an ɗauki lokaci ana nema.
Eh, an ɗauka lokacin ana nema, sannan kuma da yan uwan nashi shi da yan uwan namu mu kowanne duka an ɗan sassan juna, so ana dai communicating na yan uwa sama sama haka kafin aka zo ya zama official.
Wannan ɗaurin auren ya zuwa ne 'yan kwanaki bayan da aka fara yaɗawa ake cewa kanwar Rahama Sadau ta yi aure haka, to kuma ba abin nan haka. To shi yaya gaskiyar wancan batun na kanwata ida?
Eh, dama ai diversion aka yi, aka ɗan yi diverting magana, saboda mun ji maganar na Rahaman yana ɗan fara fita kaɗan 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 kaɗan. To sai muka yi diverting, sai aka sa wancan ta ɗan ta yi aure, sai posting ita da kanta a zuwan ta yi aure waye waye, amma dai wasa ne dai kawai da prank haka ta yi, irin yadda ake yi na yan content creators da waye waye, kawai dai prank ne da sauransu ta yi. Aka ɗan yi diverting hankalin mutane kar su gane ga asalin wacce za ta yi auren.
Wanda irin farin ciki kake ciki yanzu da 'yar uwarka ta yi aure?
Ai na ba ma misaltuwa, saboda na fi kowa farin ciki, saboda ina ɗaya daga cikin wanda muke zama mai shawara da ita akan abin, kuma nake ba ta ƙwarin gwiwa da kuma gaskata mata cewa shine daidai abin da ya kamata. Tun ma mahaifinmu na da rai kafin ya zo ya rasu, da ya rasu ne tukunna sai take ta jin bata ji daɗin da bai ga aurenta ba. Su tun da dai har hakan ya faru, tun in Allah ya da ta alƙawari ba za a kai wani lokaci ba, za ta yi ƙoƙari cikin manemanta a samu wanda ya shirya kawai a yi da shi, kuma hakan ya faru.
To a sanin da kai mata da 'yar uwarka, yanzu gashi ta zama mata aure, a cikin ɗabi'unta menene zaka ce zai taimake ta a wannan sabon rayuwa da ta shiga?
Haƙuri da kau da kai. Tana da haƙuri, sannan tana da kau da kai, sannan tana da ɗaukan pressure. Ba komai ba ne duk abin da aka kawo komai. Tana ɗaya daga cikin wanda Akwai abubuwan ma da wani lokaci ina zama da ita muna magana in ce ni ne ni ba zan iya ba gaskiya, amma ke kin yi ƙoƙari ya kika ɗauke kureji ko kuma maganganu ko waye ko me. Gaskiya dai a cikin halayenta akwai halaye masu kyau guda biyu zuwa uku wanda su kaɗai kawai in ta ɗauka zai riƙe ta na har abada, ba za a taɓa jin ta ba.
Wane irin fata kake mata da ita da angon nata?
Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa mutuwa ce za ta raba su Allah yadda.
Assalamu alaikum, sunana a Injiniya Sale.
To kamar menene alakar ka da Rahama Sadau?
Mahaifinta da mahaifiyata ya da kanwa ne.
Kai ne muka gani a cikin bidiyo haka kana bata goron ɗaurin aurenta, kana cewa gashi ta ci misali, ya abin ya kasance?
Wurin ɗaura auren, na fito daga wurin ɗaurin auren kenan, sai na zo gida ina mata albirshi cewa an ɗaura kuma ga goron ɗaurin aurenta da shi ne muke kaga wannan bidiyon da ka gani.
A wanne masallaci ne aka ɗaura auren?
Nan masallacin Anguwar Rimi ne.
To ka kawo mata goro, wannan goron da ka kawo mata da ka bayan da ka kashe bidiyo, me ta ce dangane da wannan goro?
A cewa ta yi wai shine ka kawo min goron gama ina cin goro, ne ce wannan special goro ne, wannan goron baki taɓa cin irin shi ba kuma baki taɓa cin irin shi ba. Ga dariya ce kuma haka ne fa, special goro ne wannan.
Ibrahim Garba yana masa aure na Ramatu Sabo Ibrahim a bisa sunan Manzo sallallahu alaihi wasallam, a kuma sadaki 300,000 an ba da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. جماعة السلام عليكم. Sunana Ibrahim Muhammad Lawal, wanda aka fi sani da Alhaji Ɗanladi Wada. Ni ne waliyin Ramatu Sadau Ibrahim. Na ba da aurenta ga Ibrahim Garba bisa sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, bisa sadaki ₦300,000, kuma mijinta Ibrahim Garba ya biya na jama'a ku shirya wannan aure a tsakanin su.
Bisa cikin hukuncin Ubangiji mun karɓa kuma zan kai masa bisa sunan Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, wanda ya ja siga tsakanin mai karɓa da mai bayarwa. Mu kuma insha Allah mun zama shaidu tun daga nan har zuwa garin da Allah zai yi. Ubangiji Allah ya tabbatar da Allah ya ba mu ladan shaida. Allah ya sa su yi auren sunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhaji Ibrahim Muhammad Lawal Alhaji Wada.
To kun dai ji labarin auren nata, wane fata za ku yi mata? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.